Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri din mai taken Sarkin Muminai. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake bayyana wasu daga cikin falalolin Sarkin Muminai Imam Ali alaihi salam da kuma bayanin abin da waɗannan falalolin suke ɗauke da shi. Muna magana akan falala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa kan Ali alaihi salam, wacce take tabbatar ma Ali alaihi salam duk wani matsayi da wani muƙami da Annabi Haruna alaihi salam yake da shi a gurin Annabi Musa alaihi salam in an cire annabtaka. Mun yi ishara da nuni da cewa wannan makaman Haruna alaihi salam wani abu ne da Alƙur'ani ya tabbatar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a waɗannan mukaman bai toge, bai cire kowane mukami ba in banda mukamin annabtaka. Wannan yasa duk wani mukami da Alkur'ani ya tabbatar ma Haruna alaihi salam, Imam Ali alaihi salam yana da irin wannan mukami ɗin in banda annabtaka. Wannan yasa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce illa annahu la nabiyya ba'di, babu annabtaka a bayana. Wannan yake nuna duk wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai togaci ba, wani matsayi da mukami da Haruna yake da shi, Imam Ali alaihi salam yana da wannan mukami din. A zaman da ya gabata mun ce idan muka kalli Alkur'ani za mu tabbatar da cewa daga cikin mukamin da Alkur'ani ya tabbatar ma Haruna alaihi salam akwai waja'alli waziran min ahli, waziran Annabi Musa alaihi salam ne. Wannan yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam wazirin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Annabtaka kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya toge, annabtaka kawai ya cire. Da a ce Imam Ali alaihi salam ba wazirin shi ba ne, ya kamata ya toge wazirantaka kamar yadda ya toge annabtaka. Wannan yasa tun farkon annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cewa wanda ya fara karɓar kiran shi zai zama wasiyan shi, ya zama khalifan shi, ya zama menene, ɗan uwan shi. A wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙara tabbatar mana da cewa Imam Ali alaihi salam ɗan uwan shi ne, yace Haruna akhi. Wannan yana nuna Imam Ali alaihi salam ɗan uwan shi ne. Mun faɗa kuma a hadisai mabambanta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙulla yan uwantaka, za ka tarar da cewa ya ƙulla yan uwantakar shi ne tsakanin shi da Sarkin Muminai Imam Ali alaihi salam. Abu na gaba, Annabi Haruna yana daga cikin ko kuma yana da muƙamin ƙarfafa Annabi Musa alaihi salam. Wannan aikin na annabtaka da isar da saƙo da aka bashi, mai ƙarfafa shi shine Annabi Haruna alaihi salam. Wannan Imam Ali alaihi salam yana da wannan muƙami ɗin a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ashrikhu fi amri, ya zama ka sanya shi abokina ne a gurin isar da saƙo.
Wane saƙo Annabi Musa alaihi salam yake nufi? Saƙo da Annabi Musa alaihi salam ya karɓo shi daga Allah kuma ya zo ya gaya ma mutane, ko kuma la yana nufin saƙon da ya karɓa daga Allah kafin ya gaya ma mutane, Annabi Haruna alaihi salam yana da wannan tarayya da shi gurin isar ma da mutane shi. Muka yi la'akari da Alkur'ani, za mu ga daga cikin makaman da Alkur'ani ya tabbatar ma Haruna a gurin Musa shine islahi. Ya bar shi saboda ya islahi a cikin al'umma, ya kawo gyara a cikin al'umma. Wannan wasu abubuwa ne da mutum ya bibiya Alkur'ani zai tara. Amma bari mu ɗauki mukami na ƙarshe mu yi magana a kai, wanda shine tarayya a kusan isar da saƙo. Musamman da ya zama cewa a abin da ya shafi wannan matsala ɗin, za ka tarar da malamai sun aje ƙwaƙwalwa, sun ƙi barin ƙwaƙwalwarsu, ba na cewa duka ba, musamman waɗanda ba sa so su tabbatar ma da Ali alaihi salam kowane irin muƙami. Za ka ga in dai zai yi su ƙaryata muƙamin, za su ƙaryata. In zai yi su ɗauke muƙamin daga muƙami, za su ɗauke shi. Wannan kuma ma al'asafi shadid, har da waɗanda suna cewa su ba su da matsala da Ali alaihi salam, wato na cewa har da ba salafawa ba, alhaqqu wal insaf. Muna da buƙatar mu san cewa daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ɓanta da su da sauran mutane shine isar da saƙo kai tsaye daga Allah Maɗaukakin Sarki. Wato in ya karɓa saƙon, daga cikin muƙaman da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi akwai tabligi, ya isar da wannan saƙon ya zuwa ga mutane. Kuma wannan kowane annabi da aka tura shi ya zuwa ga mutane yana da wannan. Annabi Musa wane muƙami ne ya roƙa ma Haruna alaihi salam wannan saƙon da ya karɓo daga Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya fara isarwa da mutane ya zama sun yi tarayya da Haruna gurin isar da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da isar da saƙo kala biyu, ko kuma mu ce a addinin musulunci muna da isar da saƙo kala biyu. Akwai at-tablighul mubashar, tabligi na farko na kai tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana karɓowa daga Allah Maɗaukakin Sarki wannan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai isar, shine ake nufi da tabligi na kai tsaye. Akwai tabligi na biyu, shine bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar, sauran sahabbai ko muminai su isar da wannan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma Ali alaihi salam, anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, yana cewa Ali alaihi salam abokin isar da saƙon shi, amma ba saƙo na farko ba, ba saƙo na biyu ba, saƙo wanne na farko. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana karɓa daga Allah kafin ya isar wa da mutane, Imam Ali alaihi salam zai iya karɓar wannan saƙon ya isar ma da mutane. Maimakon ya zama daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutane za su ji, farkon jin su da wannan saƙon za su ji shi ne daga bakin Ali alaihi salam. Isar da saƙo na biyu wannan kowa yana yi, mumini. Wannan yasa manzon Allah in ya faɗa abu zai ce falyuballigh ash-shahid al-ghaib, wanda yake nan ya isar ma da wanda baya nan. Wannan wani abu ne da kowa yana yi. Amma wa ashrikhu fi amri yana nufin irin wannan saƙon da manzon Allah ya karɓa daga Allah, kafin mutane su ji shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a ba Ali dama da muƙamin da zai iya isar da wannan.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa, yana nufin yanda annabi Haruna, mutane in annabi Musa ya karɓo daga Allah, annabi Haruna zai iya karɓa ya zama wannan saƙon Allah da annabi Musa alaihi salam ya karɓa. Mutane a bakin annabi Musa za su ji ko a bakin annabi Haruna? A bakin annabi Haruna alaihi salam. Ali alaihi salam shi ma yana da wannan muƙami din. Wannan abin da wannan hadisin yake hukunta muna. Kuma in ka zo a aikace za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aikata wannan. A lokacin da ayoyi 10 na bara'a suka sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saƙo ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so a isar na ayoyin da tukunna bai karanta ma mutane su ba. Yana so a isar da wannan saƙon ya zama yanzu mutane da za su ji saƙon a gurin wa za su ji shi? A gurin Ali alaihi salam. Wannan yasa a farkon al'amari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira Khalifa Abubakar, ya ba shi ayoyin, ya ce ya je ya isar da wannan saƙon. Wannan yana nuna saƙon da aka ba Khalifa Abubakar ya isar saƙon wasu ayoyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kai ga karanta ma mutane su ba. Bayan Khalifa Abubakar ya tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira Ali alaihi salam, ya ce ka cin mishi, in ka riske shi ka karɓi ayoyin ka je ka isar da su. Ba kawai ka karɓi ayoyin ba, ka sa Khalifa Abubakar ya dawo. Wannan yana daga cikin abubuwan da wasu malamai suka dage cewa lallai Khalifa Abubakar bai dawo ba. Shine amiran hajji, Imam Ali alaihi salam a ƙarƙashin shi ya isar da waɗannan saƙon. A lokacin da suna so su kafa hujja da cewa lallai shine amirin hajji, sai suka waɗanda suka ƙirƙiri hadisan sun manta da wani saƙo ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Imam Ali ya karɓa ya isar. Saƙo ne da manzon Allah ya riga ya isar, mutane kowa ya ji, ko kuma saƙo ne da ake so yanzu a ji shi daga bakin Ali alaihi salam. Sai suka je suka samu suka ce Abu Huraira ya ce mun yi ta zuwa muna ta kiran bara'a da sauransu, wasu hadisan ma ya ce mai Imam Ali alaihi salam tashi ka isar da saƙo. Lala wallahi maulana, ba saƙo ba ne, ba isar da saƙo ba ne irin saƙon da an riga an karanta shi ba, al'umma sun ji su ɗauka ba. Isar da saƙo ne na wasu ayoyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kai ga karanta ma mutane ba. Kuma abin da yake nuna ma waɗannan hadisan masu nuna Khalifa Abubakar ya ci gaba da zama amirul hajji, ƙirƙirar su aka yi a lokacin da Imam Ali alaihi salam ya karɓa. Sun ce da Khalifa Abubakar ya dawo gurin manzan Allah ya ce wani abu ya sauka, manzan Allah yake ce mishi irin wannan saƙon Allah ya ce sai ni sai mai muƙamin Haruna a gurina yake isar da shi. Rajulun minni, wanda yake daga gare ni ne. Idan su Abu Huraira sun je sun yi ta isar da wannan saƙo, me fa'idar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓe shi a hannun Abubakar ya ba Ali alaihi salam? Inda su Abu Huraira ma za su je su iya isar da shi. Wannan yake nuna ma in ma sun isar da wani saƙo, to sun isar da shi ne bayan Ali alaihi salam ya karanta shi. A zo a ce Khalifa Abubakar ya zo ya ce mai tashi ka isar da saƙo, wallahi bai da ma'ana. Saboda saƙo ne da shi Khalifa Abubakar manzon Allah ya faɗa wannan saƙon ba wanda zai isar da shi sai ni ko mutumin da yake minni a gurina. Bayan wannan sun zo sun tabbata sun kauce, sun kasa gane mi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa a nan. Wata musiba ko wai sai suka zo suka ce wai wani nau'in saƙo ne da ba wani wanda yake faɗar shi wai sai ɗan ƙabilan mutum. Dan Allah dan Annabi, isar da ayoyin da wahayin da aka saukar a fara jin shi a bakin wani, ba wanda zai yi wannan sai ɗan ƙabilan mutum. Wai jahiliya sun saba haka. Ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ture shi ne saboda ya gyara aikin menene? Jahiliya. A ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su ga abin da za su jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba sai cewa an saukar da surorin bara'a, Manzon Allah a nan gurin ya yi aiki da al'adar jahiliya. Dan Allah dan annabi, wanda ni ina magana da waɗanda suka san ƙimar manzon Allah, suka san muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haka? Amma ma al'asafi shadid, hadda masu waɗanda hakikatan a bakinsu da ayyukansu suna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za su ce ma suna son Ali alaihi salam, amma a haka suke jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wai yayi aikin jahiliya. Dan Allah dan annabi, a ina ne ya tabbata a jahiliyance in za a isar da irin wannan tabligi din na wa ashrikhu fi amri, wai ɗan ƙabilan mutum yake yin shi? Jahiliyar ma Larabawa sun san da wannan, balantana a ce wani abu ne zaunanne a jahiliya. Amma a ina yake tabbatarwa? Wala Allah wani ya ce, to me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a farkon al'amari ya tura khalifa Abubakar? Mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sane, yana so ne ya tabbatar da ya yi iltifatin mutane, ya jawo hankalin mutane ya zuwa ga wannan falalar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san cewa irin wannan saƙon ba wanda zai isar da shi sai mai mukamin Haruna. Amma wani lokaci kai tsaye zai iya cewa Ali alaihi salam ya je ya isar. Ba dole ba ne mutane su yi iltifati ya zuwa ga falalar ba. Akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fara ba khalifa Abubakar, sai ya tafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura Ali ya ce ya karɓa. Wani a bisa ɗabi'a dole sahabbai su tambaya, me yasa manzon Allah zai haka? Shi kan shi khalifa Abubakar dole ya tambaya. Lokacin da suka tambaya, sai manzon Allah ya gaya musu wannan aikin fa na musamman ne fa, ba wanda zai isar da shi sai mai muqamin minni, anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Manzon Allah kai tsaye zai iya gaya musu, amma wani hikima tana hukunta ka yi wani abu wanda zai jawo hankalin mutane ya zuwa ga saƙon da kake so ka isar musu. Wannan yana daga cikin falsafa. Ba wai manzan Allah a farkon al'amari bai san cewa wannan saƙon ba wanda zai isar da shi ba sai mai mukamin Haruna. Lala, ya sani, ya sani. Amma me yasa ya fara ba khalifa Abubakar? Saboda ya jawo hankalin mutane ya zuwa ga wannan falala ɗin. Ya ce musu wannan falalar da kuka gani ba wanda zai isar da ita sai mai mukamin minni, mai mukamin Haruna, anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Ku haska muna wannan hadisi din mai namba 1297, yake cewa ana aliyin lamma nazalat asharatu ayatin min bara'a ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, da annabi sallallahu alaihi wa sallam Aba Bakarin fa ba'athahu biha liyaqra'aha ala ahli Makkah. ثم دعاني النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي: أدرك أبا بكر، فحيث ما لحقته فخذ الكتاب منه فاذهب به إلى أهل مكة فاقرأه عليهم. فلحقته بالجحفاء فأخذت الكتاب منه. ورجع أبو بكر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، نزل في شيء؟ قال: لا، ولكن جبريل جاءني فقال: لن يؤدي عنك إلا أنت أو رجل منك. Wannan wa yake ba da labari? Ali alaihi salam. Wani lokaci in muka yi magana su ce Ali alaihi salam bai faɗi ba. Wa yake ba da labari? Ali alaihi salam yake cewa a lokacin da ayoyi 10 suka sauka na bara'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira Abubakar. Wannan yana nuna ayoyin nan suna sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kai ga karanta ma mutane ba. Ya kira khalifa Abubakar ya bashi, ya ce ya tafi ya karanta ma mutanen Makka. Thumma da'ani. Bayan khalifa Abubakar ya kama hanya, wannan kaga sahabbai sun san cewa an ba khalifa Abubakar aiki, gashi ya kama hanya, waɗanda suke a nan da waɗanda suke tare da didi suna ganin cewa an ba shi aiki. Thumma da'ani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira ni, yake ce min ka riske khalifa Abubakar, duk gurin da ka tarar da Abubakar ka karɓi littafin ka je ka isar da wannan saƙon.
Wannan a bisa ɗabi'a, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wannan aikin, dole sahabban da suka ga an tura Khalifa Abubakar su fara, to lafiya, wani wahayi ya sauka ne? Abubakar me yayi? Wannan ya sa shi kanshi lokacin da Khalifa Abubakar ya dawo yake tambayan me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi haka. Da ya zama ana min ishara da nuni da cewa za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan. Mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu kammala bayani daga gurin da muka tsaya, saboda haka a jira mu.
علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قرب رحاه يثير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayanin muƙamin wa ashrikhu fi amri, wato Imam Ali alaihi salam abokin tarayyar isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wane irin saƙo? Saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riga ya karanta ma mutane sun ji lalawa. Saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓe shi daga Allah, amma a bakin wa za a ji? A bakin Ali alaihi salam. Muka ce kuma a aikace uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar ma da Ali alaihi salam wannan muƙamin. Shine a lokacin da ayoyi 10 na bara'a suka sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira Khalifa Abubakar, ya ba shi ayoyin, ya ce ya je ya karanta. Bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira Ali ya ce ka tarar da Khalifa Abubakar duk gurin da ka riske shi, ka karɓi littafi a gurin shi, kai ka je ka isar da wannan saƙon. Wanda babu shakka sahabban da suke nan gurin za su ce a to lafiya, hankalinsu yanzu zai janyo zuwa ga wannan falala ɗin. Waɗanda suke tare da Khalifa Abubakar hankalinsu zai janyo, shi kanshi Khalifa Abubakar zai fara cewa to an bani kuma daga baya an karɓa. Ya ce waraja a Abubakar. Wannan hadisin yana nuna Imam Ali alaihi salam yana karɓar saƙon Khalifa Abubakar ya koma. Ya zama cewa Imam Ali alaihi salam shi ya jagoranci wannan hajji ɗin, ya jagoranci hajjin, shine amirul hajji ɗin, kuma shine mai isar da wannan saƙon. Illa Allah Allah wala zai ce wallahi Ibn Hajar al-Asqalani ya yi ƙoƙari ya ce kaza kaza, malamai sun ce la mushkila insha Allahu inna Allah ma'as sabirin. A hankali a hankali, musamman kafin mu tafi hutu na yi ishara da nuni da cewa wallahi baya da ma'ana, saboda su sun ɗauka wannan isar da saƙo ne na bayan manzan Allah ya karanta. Wannan yasa suka kawo hadisan Abu Huraira yana cewa mun yi kiran bara'a Maulana, in dai Abu Huraira zai je ya karanta waɗannan ayoyin bara'a, me yasa manzan Allah zai karɓe su a hannun Abubakar? Me yasa? Na wani abu ne da saƙo ne da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kai ga isar da shi ba, yake buƙatar wani ya isar. Su zo su kawo mana hadisin Abubakar ya ce Imam Ali alaihi salam je ka kira bara. Allah la, kai aka ba wannan saƙon, manzan Allah ya ce a karɓa daga gare ka in isar. Da wani dalili Abubakar zai ce ma Imam Ali je ka isar da wannan ayoyin? Wannan zaka ga cewa wasu suna karo, ba sa tsayawa alhaq wal insafu su yi tadabburi a hadisan ne. Waraja'a Abubakar, Abubakar sai ya koma. Wannan yana nuna Imam Ali alaihi salam ya karɓa, kawai Khalifa Abubakar ya koma. Faƙala ya Rasulallah, yake cewa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nazala fiya shay'un, wani abu ya sauka. Wannan a bisa ɗabi'a dole ya ji tsoro, hankalin mutane kuma dole ya fuskanto cewa gashi an bashi aiki ya kama hanya, sai aka tsaida shi. Mun faɗa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi haka. Tun farko Jibrilun bai gaya mishi ba, ba wanda zai isar da wannan saƙon sai kai, ko wanda yake mai mukamin Haruna a gurinka, ya sani. Amma yanzu yana so ya bayyana cewa irin wannan saƙon ba wanda zai isar da shi sai ni. Yana so ya jawo hankalin Al'ummar shi ne ya zuwa ga wannan falala ɗin. Ma'al asafi shadid, malaman nan suka zo suka hana al'umma su fahimci me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya isar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ta faɗa, ba wanda zai isar da saƙo sai ni ko Ali. Amma a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya aikata shi a aikace, kuma a surar da zai bar ma mutane saƙo su dawo cikin hayyacinsu. Wa illa tun farko zai iya ba Ali alaihi salam ya ce zai ka isar, ba wanda zai isar da wannan saƙon sai ni. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ta faɗa, yanzu yana so ya jawo hankalinsu ne ya gaya musu cewa Ali alaihi salam yana da muƙamin isar da saƙon da aka saukar min kafin mutane su ji shi daga gare ni. Ali alaihi salam ya isar. Wa za a saukarwa? Manzon Allah. Ali alaihi salam a gurin wa zai karɓa? A gurin manzon Allah. Mutane a gurin wa za su ji? A gurin Ali alaihi salam. Manzon Allah yake ce mishi walakin na Jibril ja'ani, Jibril ya zo mini ya ce ba wanda yake isar da wannan saƙon sai kai, aw rajulun minka, ko kuma mutumin da yake bi manzilati Haruna minni, bi manzilati Haruna min Musa. Bai da wani alaƙa da ƙabilanci ta al'adar jahiliya. Al'adar jahiliya ba sa da irin wannan saƙon malam. In ma suna da irin wannan ba akan asasin shi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ba, saboda shi an turo shi ne ya tada jahiliya daga jahiliyanci, ba ya zo ya gina rayuwar shi akan abin da jahiliya suka tafi ba. Me yasa ake cewa haka? Saboda Ali alaihi salam ne, saboda Ali ne. A nuna ma ai ba falala ba ce. Me yasa ya karɓa gurin Khalifa Abubakar? Saboda a jahiliya buɗe irin wanda zai yi irin wannan aiki sai mutumin da yake jinin shi ne. Ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an aiko shi ne ya tabbatar da al'adun jahiliya maulana. Kaga manzon Allah ma ya manta da cewa al'adun jahiliya ne, sai Jibril ya zo ya gaya mai wannan saƙon, ka fa manta da al'adar jahiliya fa. Dan Allah dan Annabi, akwai wani akili da ya san kimar mai hankalin da ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai faɗa. Manzon Allah ya manta da al'adar jahiliya, yanzu yana so ya ruguza al'adar jahiliya. Allah ya tura Jibril ya ce ka gaya mai fa ka manta da al'adar jahiliya fa, akwai buƙatar ka tafi daidai da al'adar nan ta jahiliya. Wannan me kuke yi ne? In an yi magana ku ce wallahi wallahi mu ba mu da matsala da Ali, yan shi'a sun wuce gona da iri. Wallahi dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, saboda kawai ku sauke wannan mukamin na Ali alaihi salam, akwai buƙatar ku nuna manzon Allah yana bin al'adar jahiliya. Ba ma manzon Allah ba, Allah yana da buƙatar ya tado da Jibrilu ya gaya ma manzon Allah ka bi al'adar jahiliya. Malakum kaifa tahkumun? Me yasa? Saboda Ali ne. Wallahi da ba Ali alaihi salam ba ne da ba a yi wannan tawilin ba. Wannan yasa har a guraren da falalar bata a bayyane an ɗauki falala ba falala ba, an yi ta ihu da kuwa akan cewa falala ce. Amma Ali alaihi salam falalar shi akwai buƙatar a ɗauke ta daga falala. In kai magana a ce ka zagi magabata, ka zagi sahabbai. Malakum kaifa tahkumun? Wannan ina ya zo Musnad ɗin Ahmad ibn Hanbal, marubucin littafin Abu Abdullahi Ahmad ibn Hanbal, wafatinsa shekara ta 241, ta hakikin Sayyid Abul Mu'ati ne Annuri, na faɗi sunan nashi daidai, bugun Alamul Kutub ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1490 da goma sha ɗari, 1419, wanda daidai da 1998 miladiya kenan. Littafi yana da juzu'i 6, juzu'i na farko shafi na 151. Hadisi na gaba da yake bayyana wannan hakika din, wannan kaga marwaici abin da aka nakalto daga Ali alaihi salam. Ku haska mana wannan hadisi mai namba 946, yake cewa ana Anas ibn Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha bi bara'a ma'a Abi Bakr ila ahli Makkah, falamma balaga dhal hulayfa ba'atha ilayhi faraddahu wa qala la yadhhabu biha illa rajulun min ahli baiti, fa ba'atha Aliyan. Anas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an saukar da bara'a kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar.
Yanzu ana so a isar da wani saƙo ne da ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai isar da shi ba. Manzan Allah aka saukar ma, amma zai ba wani aikin isar da shi ne. Ya kira Abubakar ya bashi, ya ce je ka isar da wannan. A lokacin da ya kai Zal Hulaifa, ya tura ya ce a dawo da shi. Faraddahu ala alaihi salam, ya dawo da shi. Wa qala, yake cewa ba wanda zai isar da wannan saƙon sai min ahli baiti, sai mai muƙamin ahli baiti. Inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa itrati ahla baiti. Fa ba'atha aliyan, sai ya tura Ali. Wannan hadisin shi ma yana nuna ma an dawo da khalifa Abubakar. Waye isar da saƙon? Ali alaihi salam. Wana ina ya zo? Fada'ilus Sahaba, a haska mana sunan littafin, na Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal ne dai, wafatinsa shekara ta 241, ta hakikin Dr. Wasiyallah Muhammad Abbas ne, bugun mu'assasar Risala Beirut ne, shekara ta 1403, wanda ya daidai da 1983. Littafi yana da jizi'i biyu, jizi'i na biyu, shafi na 560. Wannan dai yana yi mana ishara da nuni da cewa Imam Ali alaihi salam ya isar da wannan saƙon, kuma an dawo da khalifa Abubakar. Hadisi mai namba 4, ku haska mana shi, yake cewa an Abi Bakarin annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'athahu bi bara'a li ahli Makka la yahujju ba'da al'ami mushrikun wa la yatufu bil baiti uryanun wa la yadkhulu al jannata illa nafsun muslima faman kana bainahu wa bain rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muddatun fa ajaluhu ila muddatihi wallahu bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. قال فسار بها ثلاثا ثم قال لعلي الحقه فرد علي أبا بكر وبلغها أنت. قال ففعل. قال فلما قدم على النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر بكى وقال يا رسول الله حدث في شيء؟ قال ما حدث فيك إلا خير ولكن أمرت ألا يبلغه إلا أنا أو رجل مني. Wannan hadisi ɗin wa yake ba da labari? Kaga wanda aka tura ya karɓa ya gaya mana yadda aka yi. Wanda aka karɓa a hannun shi yanzu yana ba mu labari cewa wa yake ba da labari yanzu? Khalifa Abubakar yake ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura shi da suratul Bara'a, da bara'a da abubuwan da cewa ba la ya hujju ba'ad al'am, cewa mushriki ba zai yi hajji a wannan ba, ba za a yi dawafi a tsirara ba, ba wanda zai shiga aljanna sai musulmi wanda yake da wani alkawari tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan alkawarin yana nan. Allah ya yi bara'a da tawaye ga mushrikai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma ya yi. Waɗannan ayoyin, ba ina cewa waɗannan abubuwan da na faɗa su ne ayoyi ba, lala, ina faɗin ayoyin bara'a. Waɗannan ayoyin 10 na bara'a Khalifa Abubakar ya tafi da su. Sun maƙala li Ali, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Ali, riske Abubakar, farudda alayya Abubakar, ka dawo min da Khalifa Abubakar. Bai ce ma Imam Ali ka karɓa ka tsaya ƙarƙashin shugabancin Khalifa Abubakar ba, la, karɓa ka dawo min da Abubakar, wa balligha anta, kai ka je ka isar da wannan saƙon. Fa fa'ala, ya aikata. A lokacin da Abubakar ya dawo, baka ya aza kuka, ya ce ya manzan Allah, wani abu ya auku a kaina? Ya ce ba abin da ya auku a kanka illa alkhairi. Me yasa na sa aka dawo da kai? Saboda an umarce ni kada wanda ya isar da wannan saƙon sini ko mutumin da yake da muƙamin minni. A farkon al'amari manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai sani ba, la, Jibril ya sani, ya sanar da manzan Allah. Manzan Allah shi kanshi ya san cewa irin wannan saƙon mai muƙamin minni yake isar da shi. Me yasa ya tura Khalifa Abubakar? Saboda ya isar da saƙon a wata hanyar da mutane za su yi la'akari da mahimmancin saƙon da kuma mahimmancin wanda zai isar da saƙon.
Da tun farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun farko zai iya ce ma Ali je ka isar. Amma yana so ya gaya ma, ya jaddada ma mutane cewa Ali yana da muƙamin minni. Wannan yasa ya ba Khalifa Abubakar sai da ya kama hanya da tafiya ya ce a dawo da shi. Wannan a bisa ɗabi'a za a ga to manzon Allah ya ba da saƙo kuma ya ce a dawo. Me ya faru? Manzon Allah yana so ya faɗa irin wannan saƙon yana daga cikin gurin da ba wanda zai isar da shi sai wa ashrikhu fi amri, sai mai muƙamin Haruna a gurina. Wannan a ina wannan hadisin ya zo? Ya zo a Musnad ɗin Ahmad ibn Hanbal ne, a wannan dai wanda muka haska ɗazu, wafatinsa shekara ta 241, ga shekarar da aka buga shi shine dai mai juzu'i 6, juzu'i na farko shafi na 30. A bisa ɗabi'a da ƙa'idar da salafiya wahabiya suka ɗora kansu, suna da buƙatar su ce wannan hadisin da aka ce Khalifa Abubakar ya dawo fa yana da matsala fa. Me yasa? Saboda suna so su tabbatar da cewa Khalifa Abubakar shi ya ci gaba da zama Amirul Hajj. A iya bincike na na yi ishara a shirin Muleka mu gani cewa za ka tarar da malamin da ya fara ta da wannan rudanin, a iya bincike na ya dogara da wasu hadisai ne da in ka kalli hadisan alhaku wal insafu, ko dai ka tarar ba su da isnadi ingantacce, ko ka tarar matanin hadisin da kanshi yana ƙaryata aukuwar al'amari. Daga cikin waɗanda suke mursalai ne, wala Allah wani zai iya cewa har da imaman Ahlul Baiti sun faɗa. Wallahi maulana, gashi yanzu mun karanta shi kanshi Abubakar da kanshi ya faɗa, mai da shi aka yi. Amma da ya zama yan sunna ne mu, sai a ɗauko hadisi mursali a ce mana Imam Bakir alaihi salam ya ce ai Ali ya zama a ciki, wanda hadisi ne mursali. La ilaha illallah ba sa bin Ahlul Bait. Wallahi maulana, kuma muna da buƙatar mu ce muku la ilaha illallah ba ka bin Abubakar. Shi da kanshi ya faɗi, mai da shi aka yi. Me yasa ku za ku dage cewa ba mai da shi ba? Wannan ruwayar da muka karanta daga Abubakar aka ruwaice ta, da kanshi ya faɗi manzon Allah ya ce Ali ya maida shi, kuma Ali ya maida shi, kuma ya je yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuka. Kuka ce lala balo, sai da ya gama aikin haji ya koma sannan ya yi kuka. Wannan na farko, ko dai ka tarar isnadin ta mursali ne, ko ka tarar da asalin ruwaya din, ita kanta ruwaya din matanin yana nuna cewa ƙarya ne. Wannan wani irin saƙo ne? Mun faɗa saƙo ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kai ga karanta ma mutane ba ayoyin. Yana so ayoyin a ji su daga bakin wannan wanda ya je ya isar da saƙo. Kuma wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi su daga hannun Khalifa Abubakar. Masu kallon masu je su bi hadisan da ake cewa Khalifa Abubakar ya tsaya, waɗanda aka kafa hujja da su. Ko dai a ce ma Abu Huraira ya ce suna tare da Khalifa Abubakar suka isar da waɗannan ayoyin, wanda kaga tun farko ya saba ma dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓe su hannun Khalifa Abubakar. In dai su Abu Huraira za su iya zuwa su isar da wannan saƙon, ban sani ba, Allahumma illa sai in Abu Huraira shi ma minni ne, yana da wani minni ɗin da Abubakar bai da irinta. Wannan saƙo ne da ake buƙatar na musamman, ba kowa zai isar da shi ba. Sai Abu Huraira ya ce ya yi kira da bara, Abubakar yana tare da shi. Allah, me yasa Abubakar ɗin manzon Allah zai karɓe a hannun shi, kuma su Abu Huraira su je su yi kira da bara'a? Wani ya ce ma Abubakar ya ce ma Ali da su Abu Huraira ku tashi ku je ku kira bara'a. Ali yana da buƙatar umarnin Khalifa Abubakar? Kai aka ba a farkon al'amari aka ce in karɓa a gurinka in isar. Yanzu in wa yake ba da umarni, in ma ba da umarni za a yi bayan an isar da saƙon, wa yake da umarnin aje a kira bara'a? Ali alaihi salam, saboda shi ne yanzu mai saƙon isar da bara'a ɗin nan, ba Khalifa Abubakar ba. An karɓe Umarnin isar da bara'a a hannun shi? Ko da ko mun kaddara shi ne amirul hajji, amma wannan aikin na isar da bara'a ba a hannun shi yake ba, da wani dalili zai ba mutane umarni ya ce su je su isar da bara'a ɗin nan? Mu tsaya mu yi tunani da lissafi. Yana da hannun haƙƙi din? Ba aikin shi ba ne. Waɗanda suka ƙirƙiri hadisan su tabbatar da cewa shine amirul hajji sun gafala daga sun ba su ma fahimci wane saƙo ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da ba. Sannan sun gafala ga cewa ai an karɓe aikin isar da saƙon, ko da muƙaddara aikin gudanar da hajji a hannun ki yake, amma yana da wani hannu da tadakhuli a isar da bara'a? La, bai da wani aiki a ciki, an riga an karɓi wannan aikin. Me yasa zai dawo kuma yana cewa mutane ku tashi ku isar? In ka ce yarda da wannan yana nuna Khalifa Abubakar bai aiki da maganan manzon Allah ba, su ce ka zagi Khalifa Abubakar. Kai ka faɗa, su suka ce ya zama amirul hajji. Wallahi maulana, mu ba wai muna cewa kar ya zama amirul hajji ba ne ba. La la, ya zama amirul hajji, baya ƙara mu, baya rage mu. Amma bahasi shine da gaske ɗin ya zama. Mu tsaya mu yi lissafi da tunani. Amma da ya zama ana yi min ishara da nuni da cewa lokaci yayi, insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa za mu ɗora daga gurin da muka tsaya. Masu kallo su je su yi tunani, su yi tadabburi a waɗannan hadisan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ali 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 Ali.